Daga Wankan Gida, littafi na 5. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sahabbansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Daga Wankan Gida, littafi na 5. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda suka juya suka fice a ɗakin. Amina ta runtse idanuwanta, hawaye masu zafi suna bin kuncinta. Yanzu ta san tana cikin tsaka mai wuya. Ya za ta yi ta tafi ta rabu da danginta komai rashin mutuncinsu? Ai tana ƙaunar su saboda su ne ita, sannan mahaifinta yana da rai. Haka za ta tsallake kenan ta bar su? Me yasa Ahmad zai mata haka? Me yasa ba zai yi haƙuri ba? Ai komai yayi farko dai zai yi ƙarshe ko? Wata zuciyar ce ta nuna mata, ta tuna mata da cewa idan ta haƙura ta rabu da Ahmad saboda danginta, ba za ta ƙara samun miji mai haƙurinsa ba, ba za ta ƙara samun dangin miji da suke ƙaunarta ba. Inda wasu ne ma ba za su bashi wannan zaɓin ba, sai dai su sa ya sake ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai take furtawa tana kuka mai tsuma zuciya. Masu saurare, a wurin ne muka dakata a littafin da ya gabata, littafi na 4. Yanzu sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba ko? Ahmad bai zame ko ina ba sai gidan mahaifiyarsa domin dai ya sanar da ita yadda suka yi a gidansu Amina. Da shigarsa ya gaisa da ƴan uwansu waɗanda suka zo suna yi, ya wuce ɗakin Inna ya tarar da ita kaɗai ce a ɗakin. Ya gode Allah da Mama Jummai ba ta ciki don ta fi kowa ɗaukar zafi kuma ita take tunzura Inna. Ya zauna gefen gado suka gaisa cike da kulawa, sannan ya yi jim kaɗan ya ce, "Inna, daga gidansu Amina nake." Ya kwashe duk abin da suka yi a gidan ya faɗa wa innarsa da inda ma ya tsaya ma Amina akan ta yi shawara gobe zai koma. Inna ta ce, "Me yasa ma baka sakar musu ‘yarsu ba? Ahmad ne ma fa kake mutanen nan su ci gaba da yi mana rashin mutunci ko? Ahmad ne ma kake wata rana ma su kira sunana su zage ni ko Ahmad? Ka rabu musu da ‘yarsu dan Allah Ahmad, kada ma ka ja abin da wata rana ma za a zo a haifi ɗa mara ido." Inna, dan Allah ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki. Halin da Amina ke ciki idan kika ganta sai kin tausaya mata. Sannan abin da na duba shine idan na sake ta za su ci gaba da gallaza mata da wulaƙanta ta. Inna, Amina mutuniyar kirki ce, a zamana da ita bata taɓa yi mini abin da ya ɓata min rai ba. Mahaƙurciya ce ita. Inna, kuma kun sani, kuma kun sani, dan Allah inna ki yi haƙuri saboda Allah da darajar mahaifin yarinyar nan bai mana komai ba, ba shi da yadda zai ne saboda wannan fitinanniyar tsohuwar. Inna ta yi shiru bata ce komai ba. Ganin Ahmad ya sauko ya tsuguna a gabanta ya ce, "Inna, dan Allah dan Annabi ki janye maganar in sake ta. Inna, kin ji? Saboda abin da suke so kenan dama, ni kuma ba zan yi abin da suke so ba inna. Na ba ta zaɓi ko ta biyo ni ko kuma in ɗauki ‘yata in baro ta, ba zan sake ta ba kuma in ƙara aure inna." Ajiyan zuciya innan ta yi ta ɗaga shi daga tsugunun da ya yi a gabanta ta ce, "Shikenan Ahmad, na janye. Na san kai mai biyayya ne a gare ni, ni ma kuma dole ne in saka farin cikinka. Lalle kin sakin Amina ba ƙaramin jihadi kai ba. Allah ya ɗaukaka ka. Allah ya ɗaukaka ka. Allah ya ɗaukaka ka sakamakon yin hakan da kai. Zan zaunar da ‘yan uwanka in yi musu bayani insha Allahu ka ji? Allah ya kai mu goben." Ya ce, "Amin. Inna, bari in ƙarasa kasuwa." Inna ta ce, "To ba za ka sha kunu ba?" "Na sha tifa a gida." "To shikenan, Allah ya tsare ya ba da kuma sa'a." "Amin," ya faɗa ya fita. Inna ta tara ‘yan uwansa ta faɗa musu komai yadda suka yi da Ahmad akan Amina, suka yi ta na'am da shawarar saboda suna ƙaunar matan yayan nasu, don yarinyar tana da kirki da mutunci. Anti Amina ba ƙaramar mutuniyar kirki ba ce. Da daddare bayan Ahmad ya dawo gida ya yi shirin kwanciya, zuciyarsa sai hasko mishi fuskar matarsa take yi lokacin da take kuka. Nan da nan ya ji hankalinsa ya tashi, ba zai iya bacci ba ba tare da jin muryarta ba. Hannunsa ya miƙa gefen gado ya ɗauki wayarsa ya danna kiranta. Tana kwance ta ji wayarta tana ringin, ta ɗauka ta ɗaga ta ga sunan Ahmad, ƙirjinta ya shiga harbawa sauri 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 sauri, da ƙyar ta saita natsuwarta ta ɗauka tare da yin sallama. Ta ɓangaren sa ya amsa sannan ya ce, "Baki bacci ba?" Ta ce, "Eh, Ikram ce ke shan nono." Sunan da take kiran jaririyar da shi kenan. Ya ce, "Ki lallashe ta mana." Ta ce, "Ai ta yi shiru." Sannan ya ƙara cewa, "Dama na kira ki ne in ji muryarki." Ta yi murmushi mai sauti haɗe da jin daɗin maganarsa sannan ya yi mata sai da safe ya kashe wayar. Ajiyan zuciya kowanne su ya saboda ƙaunar junansu da suke, sai gashi ya za a raba su a dare ɗaya ta ƙarfin tsiya, wanda hakan zai jefa su a cikin mawuyacin hali.
Yadda suke ƙaunar junansu, ba sa buƙatar abin da zai shiga tsakaninsu. Washe gari tun da Amina ta tashi take kuka saboda bata san yadda za ta yi ba, ta bi mijinta ko kuma ta zauna da danginta. Ta shiga tsaka mai wuya, gashi tun jiya su Hajiya ke ta zaginta suna mata gori saboda zuwan Ahmad. Washe gari ya sa Anti Sahura da Anti Saudat suka nemi izinin mazajensu da za su ƙara kwana saboda za a yi mitin. Suka shirya musu ƙarya, su kuma suka yarda akan za a yi mitin ɗin ne a gida. Ahmad kuwa yana tashi ya yi wanka, ya dafa ruwan zafi, ya sha tea, sannan ya shirya, ya ɗauki makullin motarsa, ya rufe gidan, ya kamo hanyar gidansu Amina kamar yadda da ya faɗa musu zai dawo. Yana isa gidan da sallamarsa ya shiga, ba kowa tsakiyar gidan, ya wuce ɗakin Amina da take. Tana zaune a bakin gado tana shirya Ikram. Ya zauna shi ma ya ɗan kalle ta ta gefen ido, ya ga yadda ta rame, fuskar nan tata ta yi haske sai hanci. Gaishe shi ta yi, ya amsa cike da kulawa. Kafin ya ce wani abu su Hajiya sun dira a cikin ɗakin, su ma ya gaishe su, ba wanda ma ta amsa mishi. Hajiya ce ta ce, "Ka zo min da takarda ko kuwa?" Ya ce, "Ban zo da ita ba." Ba tare da ya kalli inda take ba. Juyawa inda Amina take zaune, jikinta sai rawa take, duk ta bi ta tsorata. Ya kalle ta, suka haɗa ido. Hawaye na bin idonta, ya runtse idanuwansa saboda baya son ganin ta haka. Ya ce mata, "Amina, me shawarar da kika yanke? Za ki bi ni koko?" Kuka sosai Aminan ta sanya wa Ahmad ganin ya kafe ta da idanuwansa yana tambayar ta za ta bi shi ne koko. Ita kuma gaskiya tsakaninta da Allah ba za ta iya bin sa ba a matsayinsa namijinta. Ta koma rayuwa da shi shi kaɗai da dangin miji. Komi lalacewar danginta su ne ita, komin daren daɗewa ta san cewa za su shirya kuma za su gane gaskiya. Tana cikin wannan tunanin ne ta tsinkayi muryar Hajiya na cewa, "Amina, ba kuka zaki ba, zaɓi ya rage gare ki. Idan kin zaɓi bin sa ya rage gare ki. Ki sani idan kin zaɓi bin sa babu mu babu ke. Kuma wallahi tallahi duk abin da ya biyo bayan ki nan da gaba ki kuka da kanki, kuma kada ma ki neme mu, saboda wallahi babu wata alaƙa da za ta biyo baya tsakanin mu da ke. Matuƙar ma kika bi shi, sannan matuƙar kika tsallake umarnin iyayenki, to wallahi ba za ki taɓa ganin da kyau ba a nan gaba." Kalmar "ba za ki ga da kyau ba" ita ce ta harzuƙa Ahmad, zuciyarsa ta hau ta farfasa, wato don Amina za ta bi shi ne ake mata mugu-mugun baki ba za ta ga da kyau ba. Bai san lokacin da ya waigo ya kalli Hajiya cike da ɓacin rai ya ce, "Idan ma ke ce kike sawa a ga da kyau ba, idan ma sai ki hana ta ganin da kyau ɗin." Zabura Amina ta kalli Ahmad da ke yi wa Hajiya rashin kunya. Ai gaskiya ba za ta bari ma ya wulaƙanta mata iyaye ba, komi lalacewarsu, ko babu komai Hajiya a matsayin mahaifiya take ga mahaifiyarta take yanzu, tunda babu mahaifiyarta, ai ko darajar tsufanta ma ya raga mata, ko babu komai tsakaninta da shi, ballantana ma a matsayin surka take. Ta kalle shi cike da ɓacin rai ta ce, "Ahmad, gaskiya ba zan so ka wulaƙanta iyayena ba, duk sanda nake maka kuwa. Hajiya a matsayin mahaifiya take, babu kyau. Bai kyautu ka faɗa mata magana haka ba don ranka ya ɓaci. Idan ma rai ya ɓaci kada hankali ya gushe. Komai rashin kyautawar da aka yi maka kuwa ba zan ji daɗi ba idan ka tozarta ta a gabana." Mamaki ne ya kashe Ahmad a zaune irin kalaman da Amina ke faɗa masa akan iyayenta, wato shi ne yake jin tausayinta ya sa ya bijirewa umarnin mahaifiyarsa, amma shi yanzu bata gama rashin kyautawar da aka yi masa ba. Lallai Amina ta ba shi mamaki. Zuciyarsa cike da ɓacin rai ya kalli Amina, "Ba za ki bi ni ba kenan?" Ta kalle shi ta ce, "Gaskiya ba zan bi ka ba Ahmad, in guji iyayena komi lalacewarsu." Cike da mamaki ya kalli Amina saboda duk a tunaninsa za ta bi shi, wato duk kukan da take yi yana jin tausayinta, yana ganin kamar ma tana son shi ne, ashe ma na munafunci ne, ashe ma ba za ta iya tsallake umarnin ‘yan uwanta ba saboda kada ma bakin su ya kama ta. Sai shi ne zai bijirewa tasa ko uwa, ya bijirewa tashi mahaifiyar. Idanuwansa ya kafe ta da shi yana yi mata wani kallon mamaki. Alhamdulillah, Hajiya ke faɗi, lallai Amina ke kin haihu, kin cika ‘yar halak, duk a tunaninmu za ki bi shi ne, mu ki guje mu, to da gaba kin yi kuka da idanuwanki da na sani mara amfani zaki, saboda namiji ba abun yadda ba ne, duk yadda kika kai ga son shi wata rana sai ya juya miki baya. Jiki a sanye Ahmad ya miƙe ya zura takalmansa, zuciyarsa na harbawa sauri-sauri da sauri-sauri, ko a mafarki ko a tunani bai taɓa Tunaninsa bai taɓa bashi Amina za ta yi mishi haka ba, amma bai san dalilin ta na yin hakan ba. Amma tunda ta zaɓi zama da iyayenta, to dole shi ma ya cika umarnin mahaifiyarsa, ya sawwaƙe mata, ya nemi wata ‘yar ya aura kawai, duk da ya san cewa ba zai taɓa iya daina son Amina ba har abada. Ya juya zai tafi, Hajiya ta ce, "Me matsayin jikata a wurinka?" Tsayawa ya yi ba tare da ya juyo ya kalli Amina ba, ya ce, "Na saki Amina saki ɗaya." Duk ɗakin ya yi kamar ma an yi ruwa an ɗauke. Juyawa ya yi ya tafi abinsa, bai kowai ga ya kalle su ba. Kuka mai ƙarfi Amina ta saki, shikenan ta faru ta ƙare, aurenta ya mutu daga wankan gida. Har ga Allah ba za ta iya gudun ƴan uwanta ba saboda mijinta, saboda ba ƙaramin sakaci za ta yi ba. Kuka take yi, numfashinta na sauka a hankali sama sama, duhu ne ta fara gani a idanuwanta. Take ɗakin ya gauraya, ba ta ganin komai sai duhu. Duhu mai ƙarfi. Ta fasa ƙara ta sulale babu numfashi. Da gudu gudu Sajiya suka yo kanta suna girgiza ta, amma babu alamar numfashi a tare da ita. Ba ƙaramin tsorata suka yi ba. Sauda ce ma ta ruga a guje ɗakin babansu tana ihu, ya zo, Amina za ta mutu. Cikin ɓacin rai ya kalle ta ya ce, "Ki je ku ƙarasa ta kawai. Ai duk halin da ta faɗa ku ne sanadi, kuma idan mata mutu kun huta, hankalinku ya kwanta. Kun zuga Hajiya kun yi sanadiyar aurenta, ku kuna naku gidan mijin ko? Kowaccen ku ma ta sa ido ta gani ita ma yadda za ta kasance dukanku. Ni babu abin da zan yi muku yanzu tunda sai da ta ɓaci ma kuke nema na. Ai babu amfani, bana da amfani a gare ku, ki je kawai ku yi mata abin da za ku yi." A guje Saudat ta juya ta yi hanyar waje tana kiran uwarta, ta nufi ƙofar su turus ta yi ganin ƙofarsa a rufe, ta san ya tafi kasuwa. A guje ta ruga bakin titi ta kira mai nafe, suka zo aka kama Amina aka shigar da ita, suka tafi asibiti, babu alamar numfashi a tare da ita. Ahmad da ƙyar yake tuka motarsa saboda halin da yake ciki, idanuwansa babu abin da suke sai hawaye da yake zuba. Ga wani abu da ya zo ya taukare masa maƙogoro, ƙirji, numfashi, manumfasa saboda baƙin ciki da takaici. Ikon Allah ne kawai da ya kawo Ahmad gida, amma dishi-dishi yake kallo kwaltan ma yana kallonta tana rabuwa bakwai-bakwai. Da sallama ya shiga, babu kowa saboda duk 'yan suna sun watse, Sumayya da Zara su ma sun tafi makaranta. Da ƙyar da yake taka ƙafafuwansa, ga kansa da ya yi masa wani mugun nauyi yana sara masa. Yana shiga ɗakin inda ya zube a ƙasa yana kuka mai tsuma zuciya, idanunsa sun yi jajir kamar ma garwashin wuta. Cike da tashin hankali innan ke tambayarsa, "Lafiya Ahmadu, me ya faru, ina Aminar?" Da ƙyar ya buɗe bakin sa, hawayen baƙin ciki suna zubowa, ya ce, "Na saki Amina saki ɗaya inna." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," innan ke maimaitawa tana kallon Ahmad wanda tunda take da shi bata taɓa ganin sa a yana kuka haka ba. Tabbas ta san cewa ba ƙaramin tashin hankali yake ciki ba, rabuwa da iyali babu daɗi, ballantana ma Amina da yake matuƙar ƙauna. Me ya zafi haka Ahmad har ya kai ga saki Amina? Har ya kai ga ka saki Amina? Me ya faru ka sake ta Ahmad? Ka manta kai ne kake tausayin ta, kake roƙona akan in janye maganar sakin nan. Na janye, me kuma ya janyo maka ka sake ta? Ahmad ya kasa magana, kansa kawai yake riƙewa da ke sara masa kamar ma zai rabe gida biyu. Inna hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba ganin Ahmad a wannan halin. Hannu ta miƙa, "Miƙo min filo." Filo ta ɗauko ta ajiye mishi ta ce ya ɗan kwanta, babu musu ya ɗan daddafa ya kwanta. Tun a hanya Anti Saudat ke tunanin idan sun je asibiti ya za su yi da kuɗin da za a buƙata na duba ta da na magani, don a dole za a buƙaci kuɗi, kuma su ba wani kuɗi ne a hannunsu ba, don duk an kwashe an yi hidimar suna da shi. Gashi Ahmad ya saki Amina, ya za a yi su tunkare shi da zancen kuɗin magani? Kallon Amina ta ƙara yi da ke kwance a cinyarta babu alamar numfashi, ga Ikram na ta tsula kuka. A haka suka isa asibiti. Da sauri-sauri nurses ɗin suka amshi Amina aka yi cikin ward da ita. Wani likita ne ƙwararre a fannin mata ya shiga inda aka shigar da Amina, nan da nan ya hau gwaje-gwaje, aka ba ta taimakon gaggawa, da ƙyar dai ya samu ta farfaɗo, sannan aka gwada mata BP, aka ga tana da hawan jini sosai. Alluran bacci ya yi mata saboda dole sai ya rubuto mata magungunan da za a ɗaura mata drip. Nan da nan bacci ya ɗauke ta. Ya fito hannuwansa ɗauke da files ya nufi ofis ɗinsa a guje, Sahura da Sauda suka bi shi, suka bar Hajiya zaune a reception. Suna shiga ya zauna ya rubuce yana rubuce-rubuce. Ɗakin ya yi shiru sai ƙaran fanka. Sauda ce ta kasa haƙuri ta dube shi ta ce, "Likita, me ke damunta?" Ya ɗago kai ya ce, "Tana tare ne da matsananciyar damuwa wanda ma ya haddasa mata hawan jini." A gigice Sauda ta maimaita, "Hawan jini?" Jikinta gabaki ɗaya Ya yi sanyi. Likita ya ce, "Eh, hawan jini." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa. Lallai Amina tana cikin wani hali. Nan da nan idanuwanta suka kawo hawaye, bata san lokacin da hawaye suka zubo a kumatunta ba. Nan da nan ta ji tausayin ƙanwar nata ya shige ta. Yarinya ƙarama ta kamu da hawan jini. Yanzu idan Amina ta mutu sun yi mata adalci kenan. Tana cikin wannan tunanin ta ji muryar likita na miƙo musu takarda, ga magungunan da muke da buƙata yanzu na a siyo kafin nan ta farka, sannan a taho mata da abincin da za ta buƙata. A sanye Anti Saudat ta karɓa ta juya, ita da Anti Sahura suka nufi inda Hajiya take. A reception suka tarar da ita tana zaune, tana ganin su tace, "Ya dai? Ta farfaɗo ko?" Anti Sahura ta yatsa na fuska ta ce, "Hajiya, kin ji wai hawan jini gare ta, ga magunguna ma da aka rubuta za a siyo." Hajiya ta ce, Ni na san Amina idan bata janyo mana bala'i ba akan wannan tsinannen yaron, hankalinta ma ba zai kwanta ba. Tana neman mutuwa a kansa, shi ba ta ita yake yi ba. Yanzu ya kuke gani za a yi?" Anti Saudar wadda jikinta yayi sanyi ta ce, "Ina da wasu kuɗi da na kulle, bari in ruga in siya mata magani." Ta bai baki Anti Sahura ta yi ta kalli Sauda da duk ta bi ta tada hankalin ta ce, "Ke kuma meye ma na tada hankalinki? Ai ita ta sa wa kanta, idan ma ta mutu ta huta, ita ta sani. Insha Allah ma ba za ta mutu ba," in ji Anti Sauda. Ta gyara goyon Ikram da ke faman bacci a bayanta, ta yi sauri ta bar wajen ta bar su suna zaune. Ahmad zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi a ɗakin Inna. A haka su Zara suka dawo makaranta suka tarar da shi, duk hankalin Inna a tashe yake. Ta aiki Zara ta siyo maganin zazzaɓi, ta tashe shi ta bashi, da ƙyar da ya karɓa ya sha. Zuciyarsa babu abin da take tuna masa sai abin da ya faru a gidansa Amina. Shikenan yanzu ya rasa abar sansa, matarsa, masoyiyarsa wadda yake matuƙar ƙauna. Yau ita ce ta juya masa baya a sanadiyar ‘yan uwanta. Wasu zafafan hawaye ne suka ziyarci kumatunsa. Inna ta ƙura masa idanuwa tana kallon sa cike da tausayawa. Da ƙyar ta miƙe ta zubo abinci ta bashi cokali uku kawai ya ci, ya aje. Ta kwanta, nan da nan bacci ya ɗauke su. Su Hajiya na zaune suna jiran Saudat. Nurses ta fito ta ce su shigo, ta farfaɗo, amma kada a dame ta da surutu saboda a halin da take ciki. Da sauri sauri Saudat ta shigo, suna buɗe ƙofar suka ganta a kwance, idanuwanta suna kallon silin. Hawaye na ta zubowa a idanuwanta kamar ma an buɗe famfo, duk ta bi ta rame ta fita hayyacinta, idanuwanta sun yi jajir sun kumbura. Hajiya ce ta ce, "Sannu Amina." Yauwa ta ce. Ta sake fashewa da sabon kuka tana kallon su cike da kunci, ji take kamar ma ta rufe su kawai da kuka ko za ta ji sauƙin raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Sun yi mata sanadiyan aurenta daga wankan gida. Aurenta ya mutu. Ahmad ya sake ta, uban ‘yarta, farin cikin rayuwanta. Wannan farin cikin rayuwanta. Wannan rana tana daga cikin ranakun da ba za ta taɓa mancewa da su a rayuwarta ba har abada. Ta ƙara rushewa da sabon kuka. Hajiya ce ta fusata da irin kukan da Aminan take yi saboda ba ƙaramin haushi take bata ba. A fusace ta ce, "Ke Amina, duk akan Ahmadun kike wannan kuka? Ke da zaki murna ki farin ciki. Kin rabu da jaraba. Don Ahmad aurensa babu abin da ya haifar mana sai jaraba da tsiya. Allah na gode maka da ya sake ki muka huta da wulaƙantattun mutane." Anti Sahura ta ce, "Ke dai kin rabu da Ahmad, har wani ma abun bakin ciki ne? Ke da zaki murna ma ki kwantar da hankalinki, ki tsaya Allah ya kawo miki dan arziki ki aura, ba dangin tsiya ba wanda babu abun da suka gada sai tsiya." Kalamansu ba ƙaramin zafi suke wa Amina a zuciyarta ba. Ta runtse idanuwanta, hawaye masu zafi suka zubo mata. Turo ƙofar aka yi da sallama, duk suka waiga. Anti Sauda ce ta shigo, hannuwanta riƙe da ledar magani ta ajiye da take da take away a hannunta. Ta kalli Amina, lokaci ɗaya ta ji zuciyarta ta karye, babu wanda zai ganta a haka bai ji tausayinta ba in har yana da imani. Da ƙyar ta kalli Amina ta yi mata sannu, ta amsa, ta buɗe take away ɗin ta miƙa mata ta ci wannan kifin. Ta ce, "Ci wannan kifin kafin kira nurses su zo su baki magani ko?" Ta ansa ta kai cokali bakinta, ji ta kamar ma tana tauna magani, ta ajiye gefe ta ƙara fashewa da kuka. Hajiya ta ce, Kin ga tafiya Kin ga tafiyata, ba za ki cika min kunne ba. Anti Saura ta ce ni ma bin ki zan yi. Suka fice suka turo mata ƙofa. Kuka sosai take mai taɓa zuciya. Nurses guda biyu ne suka shigo ɗakin da Saudat biye da su, suka bata magani ta sha, sannan ɗaya daga cikin su ta ce wa Saudat, ki ƙoƙari ki bata abinci ta ci saboda maganin da ta sha sai ya aiki ko. Suka fice suka turo ƙofar. Lallaɓa ta sosai Anti Saudat ta yi, ta bata abinci ta ci rabi, sannan ta kalli Anti Saudat ta ce, ta yaya ma zan fara rayuwa yanzu? Shikenan na ƙara zama marainiya. Ta rushe da kuka mai tsuma zuciya. Anti Saudat ta rungumo ta, ita ma ta sa kuka lokaci ɗaya. Ta ji sauyin ya tausayin ‘'yar uwar tata ya kama ta. Ita ma kukan ta saka tana rungumar ‘'yar uwar tata. Anya sun yi mata adalci kuwa? Su suna zaune da mazajen su lafiya, amma ita sun yi mata sanadiyar aurenta. ‘Yar ƙanwarsu ɗaya da ya kamata su ji da ita shine suka yi mata sanadiyar aurenta. Zufa ce take tsatsafo mata haɗe da hawayen da ya wanke mata fuska. Nan da nan ta ji da na sanin abubuwan da ta aikata. Tausayin ƙanwarta ya kama ta, dole ne ma ta nemi yafiyar Amina tun kafin ma haƙƙinta ya kama su. Ita dai za ta haɗa kai da ‘'yar uwarta, ‘yar ƙanwarta su zauna lafiya. Dole ne ma ta nema wa Amina farin ciki a rayuwa, ko da za ta rasa komai. Duk ta san ba ƙaramar wuya Amina za ta sha ba zaman da za su yi da Hajiya. Ta yi nisa cikin tunani, ta ɗago ta kalli Aminan, ta ga ta yi bacci, ta kwantar da kanta a filo, ta koma gefe ta zauna a kujera. Wata duniyar tunani ta kuma faɗawa. Yanzu idan aka faɗa musu kuɗin gado da kuɗin sallama, ya za su yi? Ita da babu kuɗi gare ta. Hawaye ne ya wanke mata fuska. Shikenan yanzu ne lokacin ma da za su wulaƙanta, saboda inda da auren Amina dole ne ma Ahmad ne zai yi mata komi, yanzu kuwa dole ne duk inda kuɗi yake su je su nemo. Wata zuciyar ce ta ce ko dai ta kira Ahmad ne ta faɗa masa halin da suke ciki, ta ba shi haƙuri, duk da dai ba lallai ba ne ba ma ya saurare su, amma za ta gwada kiran nasa ta gani. Da sauri sauri ta ɗauki wayar Amina ta kira Ahmad. Kira ne ya shiga wayar Ahmad tana ta yana ta bacci. Sumayya ne da Inna ke zaune a ɗakin. Sumayya ta miƙa hannuwa ta ɗauko waya, ta ga namban Amina ce. Da sauri sauri ta ce wa Inna namban Amina ce. Inna ranta ya ɓaci, wato sun kira ne su yi mishi wani irin rainin wayo ko me. Ta ɗauka ta kara wayar a kunnenta ta ce, waye ne? Saudat. Saudat jin Inna ce ta ɗauka sai da gabanta ya faɗi, da ƙyar ta ce, Saudat ce, yayar Amina. Inna ta ce, wato kun kira ne ku ci masa mutunci, wanda kuka yi mishi ma bai ishe ku ba, jarabu marasa mutunci. Allah na gode maka da ɗana ya sakar muku ƴarku, matsiyata wanda ma basu gaji mutunci ba. Kuma in dai ni ce na haifi Amina, Ahmad babu shi babu ƴarku har abada, ya gama zama da ita. Bata jira me za a ce ba ta katse wayar, zuciyarta na yi mata zafi. Kuka Sauda ta fashe da shi, shikenan sun shiga uku. Dole ne ma ta je ta faɗa wa Hajiya yadda suka yi da mahaifiyar Ahmad. Kallon Amina ta yi cike ma da tausayawa, ta ga tana ta bacci tana ta juyawa, ta fita ta rufe mata ƙofa ta fita. Zaune ta tarar da su, ta zauna jiki a sanye ta fara faɗa musu ta kira Ahmad, ga yadda masu kai da Inna. Bude baki Hajiya ta yi ta ce, Allah ya ƙara, uban waye ce ma ki kira wannan matsiyacin da ma gara ma da suka rabu ma da Amina, kowa ma ya huta. Wai ke Saudatu, me ke damun ki ne? Tunda abun nan fa ya faru fa na ga jikinki fa yayi wani uwar sanyi fa. Anti Sahura ta ce, Hajiya ƙyale ta, iya yi ne kawai, kuma ma baki isa ki zubar mana da mutunci ba. Ke ga mai tausayi, to wallahi wallahi ita ma Aminar ko za ta mutu ma ta bar Ahmad kenan. Ko za ta mutu ma ta bar Ahmad kenan har abada. Hajiya ta ce, ƙwarai kuwa. Faɗa ki ƙara ki faɗa. Kuka sosai Anti Saudat ɗin ke saboda zafin maganganun da suka faɗa mata. Insha Allah komai rintsi komai wahala ta sha alwashi. Amina sai ta koma ɗakinta kuma komin daren daɗewa. Ta buɗe ƙofar da Amina ke ciki, ta nemi guri ta zauna, ta sako Ikiram ɗin a bayanta da take ta bacci, ta ƙurawa Aminar ido tana kallon ta cike da tausayawa ‘yar uwar tata. Ama saurare, ku ɗan yi haƙuri da mu da ni da aikin namu baki ɗaya. Kun san sha'anin rubutu fa in babu editing. Kuma gani ni kuma ba na iya karatu a hankali, in ba saurin nan ne ba Allah ba na jin daɗi. To wasu wuraren dole ne akwai kurakurai da yawa, ni kuma babu wani maganan editing ɗin nan ba. Sai mu yi wata a littafi ɗaya, yanzu ma yaya ga ganda. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba kamar yadda na faɗa muku. Insha Allah guda 10 kacal labarin zai ƙare. Don labarin ba wani mai yawa bane kamar yadda na sanar da ku insha Allah.